Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. النبي أولي بالمؤمن من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولي بعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. النبي منذ الله صلى الله عليه وسلم أولى بالمؤمنين من أنفسهم, wato shi ya fi zamowa mafi jibinta daga muminai da rayukansu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowane mumini ya fi son manzon Allah akan ransa. Manzon Allah ya fi jibintan kowane mumini akan ransa, shine waliyin kowane mumini sallallahu alaihi wasallam. Wa azwajuhu ummahatuhum, ko matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen kowane mumini ne, sunansu ummahatul muminin sallallahu alaihi wasallama, wato maza da mata. Sai dai in manzon Allah ya yi nufin zai auri wata mace daga cikin matan duniya, to shikenan wannan matar ita ta zama matarsa daga nan ba yarsa ba ce, matarsa ce. Amma duk wanda ba matarsa ba yarsa ce, tunda mumina ce, shine ummahatul mu'minin. Amma shi a gare shi mu muna da dama mu auri Ahlul kitabi, wato Yahudawa suna addinin su, muna namu, muna da iko mu aure su. Kiristoci muna da iko, muna musulmi su suna kiristocin su, mu aure su. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa ta wuce nan, ba zai aure Ahlul kitabi ba, don ba dama ai Ummul na kafira. Saboda haka ba zai yi aure ba yahudiya ko ba nasariya ba sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya aura to ta zama uwar mu'minai gaba ke da. Wa azwaju ummahatuhum, saboda ayar da za ta zo gaba, wala an tankihu azwaja min ba'di abadan, har abada ba wanda zai aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna zalikum kana inda Allah azima. Wa azwaju ummahatuhum wa ulul arham ba'dhum awli ba'dhin fi kitabillahi. Kuma daga yau gado ya koma da zumunta ake gado, ba irin na da na musulunci na farkon ƙaura ba. Ya zo mutum idan musulmi ne ya mutu, amma akwai ɗan uwansa wanda musulmi ne amma bai ƙaura ya dawo wajen manzon Allah ba, to ba zai gaje shi ba, sai dai wanda yake tare da shi a nan a Madina shine zai gaje shi. Ana cikin wannan har lokacin da aka saukar da yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayni, sai wannan hukunci ya tashi. To saboda haka ne aka ce a nan wa ulul arham ba'dhum awli ba'din, wa ulul arhami dangin juna, ba'dhum awli ba'din su suka fi cancanta da gadon junansu fi kitabillah, a cikin littafin Allah yadda ya zo a cikin suratul nisa'i. Fi kitabillah wa ulul arham ba'dhum awli ba'din fi kitabillah min almu'minina wal muhajirina, daga cikin mu'minai Wanda ba su yi hijira ba da muminai waɗanda suka yi hijira, da muminai lansaru da muminai muhajirin, kowanne danginsa ne zai gaje shi, matukan dangin nasa musulmi ne. Amma in ba musulmi ba ne, to zai masa kowace irin kyauta, amma ba zai gaje shi ba. Kuma zai yi wasiya a bashi wani abu, ko da kafiri ne, za a iya bashi daga cikin sulusin mutumin. Ko mutum zai wa danginsa wanda ba musulmi ba kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai na Umar ya kawo wata riga mai tsada ya gani a hannun dillali, sai ya kawo manzon Allah, ya Rasulullahi, ya kamata ka sai wannan riga saboda zuwan baki da halartar idodi da halartar juma'a. Manzon Allah ce, wannan riga banda wanda ba shi da rabon lahira, wa zai sata? Sai na Umar sai ya ɗauki riga ya mayar wa dillali. To da Allah ya kawo fatahi sai aka kawo kayan waɗannan rigunan hadaya aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya raba wa sahabbai, sai da guda ɗaya aika wa Umaru. Umar ya ɗauko riga ya ce, ya Rasulullah, irin rigar da kai magana akan ta ne fa wannan iri, irin rigar nan fa da kai magana akan ta rannan kace la yalbisuha illa man la khalaqa lahu, banda wanda ba da rabon lahira ba wanda zai sa wannan riga. Sai manzo Allah baya sai warware maganarsa, ko bai manta ba. Sai ce, ba akwai dan uwanka kafiri wani ba Makka, ka aika masa da ita mana. To sai na Umar ya aika masa da wannan riga. Manzo Allah ya yi wasu abubuwa na darasi. Rannan da ya yadda ya sai wannan riga, to wata rana in Umar ya sake ganin irin ta sai ya kai wa Abubakar, sai ku ne fada manzo Allah, kai sai ka sai wannan riga. Wata ran sai ta biyan su yana saya musu irin wannan. To sai su ta gasar riguna, su mance da haddace Qur'ani da haddace hadisi, su mance da tunanin yaƙi, sai gasar riguna. Wata rana manzo Allah irin wannan ya zo ya tadda wani katon soro a ƙofar gidan wani sahabi, sai ce, wai wannan gini? Sai aka ce wani ne? Sai ɓata rai, bai faɗa ba amma ya ɓata rai. To sai sahabin in ya zo ya gaisuwa sai ga an ɗaure masa fiska, sai ce, ni fa ban san abin da ya same ni ba, mai gida baya mini murmushi yanzu kamar yadda na saba. Sai aka ce, ah, ko abin ya shafi ginin ka da kai ne na ƙofar gidanka? To wata ran muna wucewa ƙofar gidanka ya tambaya, waye wannan gini? Aka ce kai ne. Bai ce komai ba amma ya ɓata rai. Ah, wannan mai sauƙi. Sahabi ya koma sai ya gayya, sai aka rushe gini aka share wurin. Manzo Allah ya wuce ta wurin, ina ginin da muka gani ran nan? Sai aka ce masa, ai mai shi ya ga kaman baka ji daɗin ganin ginin ba ne ya sa an rushe, kuma dai bai sake bai yi magana bare. To nan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe a nan, da ya bari ana gasar riguna, da wannan kuma ginin ya gani ya yi yabuci haka mata mana kuna barin bakin mu suna kwana a masallaci, don wata zaka samu baki kamar 400 suna kwana a masallacin manzo Allah, baki kuma nan suke kwana kullum, baki ne. To da manzo Allah ya yi wannan mai gini, haba haka ya kamata mana, kuna barin bakin mu suna kwana a masallaci, da kowa irin wannan gini da ban huta ba. To da ya yabe shi, to an dinga yin gasan gini kenan tun daga lokacin. Ba za a tsaya a kula da haddace alqur'ani, haddace sunnoni, a kishin zuwa yaƙi ba, sai ta gasan riguna, a ta gasan gidaje. To amma da yake lokaci, a shi addinin ba addinin tsiya ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya kaga ya sake rabar da irin wannan rigunan don ya ga dai wato hanin na ɗan lokaci ne, kuma ya bari suna yin gidaje har da gidan sama ɗin, sallallahu alaihi wasallam, don kar wata rana, domin duk abin da ya tabbatar a zamanin da ya rayu shine zai tabbata har tashin duniya. Da ya hana babbar riga turan nan, to shikenan ba dama musulmi ya sa babbar riga kenan. Da ya hana yin gini, to da ba musulmin da gini mai kyau kenan, sai ya zama addinin matalauta ne, ba dama ka yi kyakkyawar riga, ba dama ka yi kyakkyawan gida. To Annabi ya hana don kar a dinga yin gasan waɗannan abubuwan a kasa haddace Qur'ani. Yanzu kowane musulmi yana so ya haddace Qur'ani, kowane musulmi. Abin da yana bai haddace ba, wato saboda gasan a samu riguna kyawawa, gidaje kyawawa, komai mai kyau, shi ya hana ba haddace Qur'anin ba. To da an bari turan nan, to haka abin zai zauna. To amma saboda hikima sallallahu alaihi wasallama sai ya hana a lokacin da ya kamata a hana, sai ya sallama lokacin da ya kamata a sallama, don ya wuce har abada ya zama haka yake cikin shari'a sallallahu alaihi wasallama. Annabi wa bil mu'minina min anfusihim wa azwaju ummahatuhum wa ulul arham ba'dhum awla ba'dhin fi kitabillahi. To daga yau kam gado sai dangin juna ne za su gaji juna, kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah, yusikumullahu fi auladikum kenan. Wa ulul arham ba'dhum awla ba'dhin fi kitabillahi min al-mu'minina wal muhajirina, daga mu'minai lansaru da mu'minai muhajirai, da mu'minai wanda suka yi kaura da mu'minai wanda ba su yi kaura ba. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufan kana zalika fil kitabi masduran. Sai dai ba hana ku wa waɗansu masoyanku wani kyauta ba, Wannan yana rubuce a cikin littafi shi ma. Wa za hadal qismata ulul qurbi wal masakin farzuquhum minhu. Idan waɗansu dangi na mamaci sun zo wurin raba gado, amma su ba sa daga cikin wanda za su yi gado, to sai a ɗan ɗebi wani abu a ɗan san musu, a ce kun ga wannan dukiya ta marayu ne, lalle mun san kai danginsa ne, amma baka da gado, baka da gadonsa, amma kai nasa ne, amma kuma ga ɗan wani abu tun da yake dukiyar marayu ne, ana iya san musu. Ba hana a ba masoya wani abu na ma'arufi ba, na abin kirki, na kyautawa. Kana zalika fil kitabi masturan, yana rubuce a cikin wannan alqur'ani.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Ka tuna ya Rasulullahi, iz lokacin da akhadna minan nabiyina mithaqahum, lokacin da muka ɗauki alkawari na annabawa, muka ɗauki alkawari da annabawa. Wa iza akhadha mithaqal ladin mithaqal wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira dukkan annabawan da ya riga ya kaddara su annabawa ne a fadarsa, duk gabaki da a cikin alamu zarri, wato lokacin da ba jikkuna, ya ce to na riga na zaɓe ku, in lokacin zuwa duniya ya yi zan kai ku duniya, amma akwai babban annabi na shine wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk annabin da Muhammadu ya zo ya same shi a zamaninsa ya ɗauki alkawari tun daga yau zai zama mataimakinsa. To duk annaba gabaki ɗaya suka ɗauki alkawari, idan kowanne annabi ya zo a zamaninsa to zai ajiye aiki ya zama mataimakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka rubuta wannan shaida suka tabbatar. Allah ce kun tabbata? Eh, mun tabbata. To shikenan ku je, ni ma na tabbata. To tun daga lokacin ne da manzon Allah ya zo duniya, idan Yahuda sun ce ba za su bi shi ba saboda suna da annabi Musa, ya ce ƙaryan banza, Musa ma wasu yau illa yattabi'ani, da Musa na samu da kansa ba yadda zan yi sai ya bi ni ya zama mabiyina mataimakina. Idan Nasara sun ce ba za su bi shi ba saboda suna da annabi Isa alaihi salam, annabi ce ƙaryan banza, ai ko da Isa na tarar, law adraktu Isa ma wasu illa in yattabi'ani, da Isa da kansa na samu ba yadda zan yi sai ya bi ni ya zama mataimakina. To bayan an ɗauki wannan alƙawari na annabawa gabaki ɗaya, to sai aka zaɓi su ulul azmi guda huɗu, manyan shugabannin annabawa waɗanda suke zaune tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine na biyar ɗinsu. Wai zakarna min nabiyina mithaqahum wa minka, mun ɗauki alƙawari da kai, kai a matsayinka na shugaban annabawa, shugaban halitta gabaki ɗaya. Wa min Nuhin, haka kuma wanda yake annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon wanda ya jihadi, wato ya yaƙi kafurai masu tsafi, shine shehun annabawa wanda ya zama annabi Adam na biyu, domin duk zuriyar Adam ta ƙare bayan tufana, sai dai an biyo ta zuriyarsa, wajalna zuriyatahum baqina. To daga alƙawarinka sai alƙawarinsa. To wannan an bi girma, an bi daraja wajen ambato annabi Muhammadu da farko, amma yanzu kuma an bi tarihi wajen lissafa waɗannan. Wa zakarna min nabiyina misa ga minka wa min Nuhin, domin annabi Ibrahim ya fi annabi Nuhu daraja a wurin Allah, amma yanzu an bi tarihi ne, an yi amfani da daraja wajen kiran annabi Muhammadu da farko, amma wajen a kawo Nuhu ya biyo bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan an bi tarihi ne. Wa min Nuhin, ha kuma an ɗauki alƙawari da annabi Nuhu. Wa Ibrahima, an ɗauki alƙawari da annabi Ibrahima. Wa Musa, an ɗauki alƙawari da annabi Musa. Wa Isa ibn Maryam, ha kuma an ɗauki alƙawari da Isa ibn Maryam. Menene alƙawarin? Za a aiko su duniya, za su isar da aikan Allah, ba za su ɓoye ba, kuma za su gaskata junansu, kowa sai ya gaskata junansu. Za ka ji musaddiqan lima bayna yadayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi.
Kowane annabi baya sukan annabi dan uwansa, kowane annabi baya kaskasa darajar annabi dan uwansa. Har ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, duk wanda ya ce, duk wanda ya fi, kada kowa ya fifita ni akan Yunus dan Matta, kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta, alhali ko shine fiyayyen ma dukkan annabawa da manzanni har da ulul azmi din. To alƙawarin da aka ɗauka da su kenan a keɓance saboda girman su, su ulul azmi na rusuli. Wa akhadna minhum, wato mun ɗauki misaƙan wani alƙawari galizan mai ƙarfi game da waɗannan guda biyar sallallahu alaihi wasallama. Amma dukkan suna cikin wa zakarna minan nabiyina, da an ce minan nabiyina to duk waɗannan biyar, amma wannan ana kiransa arful khasi alal ami, wato aka fito da su bayan an shigar da su cikin taro, kamar wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mika'ila, an faɗi mala'iku sai aka kawo Jibrila daga baya da Mika'ila. Misaƙan alƙawari galizan mai ƙarfi.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina azaban alima. Allah yayi wannan ne liyas'ala as-sadiqina dan ya tambayi masu gaskiya an sidqihim, cewa sun isar da manzanci, wa a'adda lil kafirina azaban alima, wanda suka kafirce wannan annabci kuma su ne kafirai, Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. Allah yana ta falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Za mu tambayi manzanni da farko in tashin kiyama yayi, manzanni za mu tambaya da farko. Ubangiji zai tambayi manzanni cewa menene da na aike ku, me kuka je kuka yi? Sai annaba su ce Ubangiji ka fi kowa sani, saboda innaka anta allamul ghuyub. Wato in sun faɗi haka saboda jin tsoro sai a dawo kuma a tambayi waɗanda aka aika wajen su ɗin, maza ajabtumul mursalin, su kuma su faɗi nasu. Wanda suka amsa kyakkyawan amsa shikenan sun zama ƴan aljanna. Wanda ko suka ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani annabin da ya zo ya gaya mana akwai wannan irin rana, ba wani annabin da ya zo ya ba mu albishir ko tsoro, ba wanda ya gaya mana wannan irin rana. To wanda suka yi inkari ba wanda ya gaya musu, to sai a kira annabi Nuhu da farko, a ce annabi Nuhu menene na aike ka kaje ka faɗa a duniya? Sai annabi Nuhu ce ka aike ni in isar da aika kamar yadda na yi alkawari da kai tun daga alamu zarri, na riga na isar da wannan aika da ka aike ni lokacin aika. To sai a tambayi kafirai a ce to kun ji Nuhu na ya ce ya isar da aika, ce ko kaɗan ba wanda ya gaya mana, bai gaya mana ba. Ya ce a ai Ubangiji na bi su da daddare, na bi su da rana, na bi su a bayyane, na bi su a ɓoye, duk dai ba abin da na samu a wurin su sai dai gujewa gaskiya. To shikenan sai a ce to ga mutanen sun ce baka isar da aika ba, ko kana da shaida? Sai annabi ya ce ina da shaida, al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun san haka aka yi. To sai a neme mu, menene kuka sani tsakanin annabi Nuhu da mutanen? Sai mu ce mun ji yadda annabi Nuhu ya da mutanensa. Inna arsalna Nuhu ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an ya'ti zaman qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaran thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Duk mu yi bayanin yadda ya gudana tsakanin abin da annabi Nuhu ya faɗa da abin da suka faɗa duka. Sai Allah cewa kafiran annabi Nuhu, to kun ji Nuhu ya samu shaida ya isar da aika, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaida. Kafirai ce ko kaɗan, ai ba mu yi zamani da su, me suka sani cikin sha'anin mu? Me suka sani cikin sha'anin mu? Ba mu yi zamani da su ba. Sai Allah tambaye mu, to kun ji sun ce ko ina ku samu wannan shaida ne? Sai mu ce wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Annabi Allah ce to magana ta kare, tunda annabi Muhammad ne shaida, shaida ta kare. Litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahidan. To haka za a bi da dukkan manzanni a isar da Ubangiji don ikonsa yake wannan abu duka, babu wani abun da bai sani ba, komi ya riga ya sani, ko an rubuta ko ba a rubuta ba, baya mantuwa, ya san komi, amma saboda iko yake tabbatar da wannan Don kada wani ya ce me na yi ake ƙona ni, ake sa wannan aljanna, ni ko aka sa ni wuta, me na yi? To kaga sai a yi masa waɗannan bayanai duka, ce ga abin da kai, ga abin da kai, ga kitabaka kai bi muskile ma alayka hasiban. Wa idza akhadna min nabiyina mithaqahum wa minka min nuh Ibrahima wa Musa isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Allah zai tambayi manzanni akan gaskiyar abin da suka isar. Wa adal kafirin azaban alima, wanda suka kafirce wa annabawa kuma dama an riga an tanada musu azaba mai radadi.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wannan ayar kuma ta sauka ne akan yaƙin Lahazabu, yaƙin Khandaq. Allah yana ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, ni'imar da Allah ya yi muku, iz ja'atkum junudun, lokacin da gayyan kafirai suka zo muku Madina, fa arsalna alaihim rihan, muka aiko da iska ta zo ta yaƙe su, wa junudan lam tarawha, da wasu runduna da gare mu wanda ku ba ku gansu ba. Wa kana Allah, haka Allah yake basiran, yana gani bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaure koma Madina, tun daga shekarar farko an bashi izinin yaƙi. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Aka yan yaƙi kaɗan kamun shekara ta juyo. A shekara ta biyu a cikin azumi aka yi yaƙin Badar, aka karya bayan kafirci, an kashe kafirai manya-manya guda 70, an ɗaure manya-manya guda 70. Ya zama kowane gida a Makka ana yin ta'aziyya, ko ta'aziyyar wanda ya mutu ko ta'aziyyar wanda aka ɗaure. To haka sai suka yi alkawari, suka ce su kuwa har Abu Sufyan ce shi ba zai ƙara yin gyaran suma ba, ba zai kwanta da matarsa ba sai ya yaƙi Muhammadu. To wannan labari da ya kai cewa annabi ya yaƙi mutanen Makka, labari da ya je wajen Yahuda wanda ya alkawari da su, sai suka ce, ah, to ai ina amfanin rayuwarmu, an kashe wane, an kashe wane, an kashe wane. To sai suka soma nuna cewa za su warware alkawari, su Yahudawan da aka yi alkawarin zaman lafiya da su. To ana nan shekara da ta sake juyowa aka yi yaƙin Uhudu. Da aka yi yaƙin Uhudu, a lokacin sahabbai waɗansu ta roƙon Allah, lokacin da aka faɗi farallan shuhada'u, suna ce Allah samu wata mu samu wata irin rana irin wanda mutanen Badar suka samu, ake yaban su, ake musu kirari, inna mu Allah samu samu irin wannan wata rana. To sai Allah ya karɓi wannan addu'a. Da aka yi yaƙin Uhudu sai aka kashe mutane 70 daga cikin mutanenmu. To Allah ya su buƙata, amma sai abin ya zama tun da yake akwai zubar da jini, musulmi da yawa sun mutu, sai ya zama abu ne mai zafi a gare mu. To sai Yahuda suka yi ta murna, haba haka ne mana, haba haka ne mana. Amma irin na baran nan yadda aka yi a Badar, to sai aka nuna cewa dai akwai alamar za su warware alkawari. To ana nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki wasu sahabbansa tare da waɗansu mutane da suka zo a ba su wasu mutane masu wa'azi za su je su yi musu su yi garin su wa'azi. Annabi yadda ya bayar, suka fita daji sai suka juya suka kakkashe mutanen, suka kama ɗaya suka kai suka ɗaure a Makka. To ana cikin wannan hali sai wani kuma ya zo ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Amir, ya ce yana so annabi ya tura mutane su je su yi mutanen su wa'azi. Annabi ya ce ina jin tsoron mutanen can, mutanen Najdu, ina jin tsoron mutanen Najdu za su harakar min da sahabbaina. Sai ya ce a'a, ai ni ne nake magana, ni na ɗauki wannan nauyi, ba wanda ya sai taɓa su. Annabi sai ya tura mutane kamar 70 suka je. Daga zuwansu a Biyar Ma'una wani wuri, sai kafin suka zo suka kewaye suna kakkashewa, saura mutum ɗaya tak. Shi ma saboda babban su mai kashe zai ce kai me dangin ka Mudar, Mudar, eh, to kai jikan Annabi Ismail, ba wanda zai kashe kai, dakata. Uwata ta yi tsawon kwana tana neman jikan Annabi Ismailu ta ‘yantar da shi, bata samu ba, amma je ka, kai na ‘yantar da kai. Ya tafi, yana dawowa hanya sai ya da waɗansu mutane a wani wuri suna bacci, sai ya kashe mutum, yana tsammani abokan gaba ne, ashe abokan alkawari ne. Da ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kash kash kash, ai wannan ba mu da yaƙi tsakaninmu da wanda kashin nan, amma ba komai, zan biya diyarsa. Annabi sai ya tafi wajen Yahudawa abokan alkawarin nan, sai ya ce abin da yake tafi da ni, kunji kunji kunji, mutumina ne ya kashe mutumin da yake cikin alkawari na, amma saboda haka na zo a taimaka mu har haɗa diya, ni ne zan biya diyarsa. A ai ba komai Abul Qasim, ai duk abin da ka nema za mu yi, duk abin da ka nema za mu, ai za mu yi, duk abin da ka nema za mu yi, duk abin da ka nema za mu yi, zauna a nan, duk abin da ka nema za. Sai suka zaga suka ce yau fa mun samu ranar da ba za mu sake samu rana ta nasara irin wannan ba. Wani ya ɗauko ƙaton dutse ya bi ta kansa ya sako masa dutsen, wai a sako annabi dutsen a kashe shi. Annabi yana zaune, za su yi mitin, za su kawo, ashe sun shirya wanda zai ɗauki ƙaton dutse ya zo daidai inda yake zaune ya jefa masa. Sai mala'ika Jibril ya faɗa masa, sai ya tashi ya bar sahabbansa ya je Madina. Ya je Madina sai ya gaya musu, maza maza, Yahudawa sun warware alkawari, kun ji kun ji, to ku je ku ce su bar mini gari na. Aka zo aka zauna wajen kwana 20 da wani abu, aka kore su, Banu Nadir kenan. Da aka kore su, Banu Nadir suka tafi da wasu kuma Azri'at, wasu suka koma Khaibara. To ana nan sai suka sake haɗa kai su Yahudawan nan, Banu Quraiza da Banu Nadir wanda suka koma wancan wuri, sai suka tafi Makka. Suka ce shin me muke jira da wannan mutum ne? Ku ba ku ji daɗi ba, ba ku zauna lafiya ba, mu da ya koma wajen mu ji daɗi ba zauna lafiya ba, me zai hana mu yi gayya ga baki da mu je mu tumɓuke shi da shi da mutanensa, kowa ya huta? Ai ko haka za a yi, ai ko haka za a yi. Sai kafiran Makka suka ce to idan za mu kulla wannan alƙawari fa sai kun yi wa dodon mu sujjada. Shi ko ba Yahude da yake yana da littafi ba zai yadda dodo sujjada ba. To dole dai sai suka sujjada a gefen goshi hakan nan, suka yardar da su. Sannan suka zarce wajen Ghatafan, su ma suka gaya musu haka. Suka zarce wajen waɗansu mutanen Uyaynatun Hisnin, shi ma haka. Suka samo wajen sojoji 10,000 suka yi gayya, sun gama shiri za su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen Khuza'a, abokan alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka gudu a guje, suka yanke tsakanin Makka da Madina cikin kwana 4. Suka ce gafa abin da mutane suka shirya, Yahudawanka da mutanen kafiran Makka da mutanen Ghatafan da mutanen sun shirya za su zo su yaƙe ka, za su yi gayya su zo su yaƙe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira taro, kun ji kun ji abin da yake faruwa, ya za mu yi, ya za mu yi? To lokacin ku ana cikin matsi, ana yunwa. Sai Salman Farisi ya ce mu a garinmu idan yaƙi irin wannan zai tinkare mu, mukan tona ganuwa ne, doki baya iya haye rami mai faɗi. Annabi ya karɓi wannan shawara, sai aka zo za a tona tsakanin dutse da dutse wanda shine kaɗai mashigar Madina. Aka tona faɗin ramin ganuwar saɓi 40, zurfi kuma saɓi 10. Aka yi ta yi, aka yi ta, aka zo wani wuri sai fa'a ta hana tono, ko waɗanne mutane an hana kowanne ne a ba su saɓinsu, a ba su saɓinsu. To da dutse ya hana, suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce to a bani diga. Aka bashi, ya ajiye mayafinsa, ya zo ya buga kan katon dutsen sai ya fashe sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga kamar tartsatsin wuta hakan nan. Yace alhamdulillah, Allah ya ba ni nasara, ya bani na ci Farisa, yanzu ba ina ganin garin, daga nan ina ganin garin. Ya sake bugawa na biyu, sai ce alhamdulillah, Allah ya bani Rum, na ci Rum, yanzu ma ina ganin garin, ga nan katangin su farare kamar haƙorin kare. Ya sake buga na uku, ya ce na cinye Habasha da Yaman. Sahabbai suna ji. To sai munafikai kuma waje da kun ji ba, wato muna an zo an tsare mu, ko kashi mutum baya iya tafiya, amma kaji yana cewa wai an ba shi mulkin Farisa da Rum har da Habasha. To misalin su ne manyan ƙasashen duniya a wannan lokaci. Idan mutum an ce ya mallaki Farisa da Rum, wato kamar a ce da Amerika da Ingila da Faransa da duk manyan ƙasa super powers ɗin duk sun koma ƙarƙashin mutum, in an faɗa masa haka a wannan lokaci.
To ana nan sai da aka zauna kwana fiye da 20, kusan wata guda, suna kallon juna, ga mutanen Makka ga mutanen Madina, sai dai ana jefe-jefe da kibiyoyi da duwatsu tsakanin su da ramin. Waɗansu su yi tsalle za su shiga cikin ramin, wasu halaka cikin ramin, wasu samu isowa a kashe su. To haka da abin yayi zafi, sai akwai wani ana kiransa Nu'aymu Mas'udin. Su mutanen Makka suna jiran Yahudawa ne su zo su haɗu su yi yaƙin. Nu'aymu Mas'udin al-Ashja'i sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da su ne, shi mutumin Gabafana ne. Yace ya Rasulullahi, ka san ni ba mata mun a cikin waɗanda za mu yaƙe ka ne. Kun gayyato mutanen Makka, za ku zo ku haɗu su ku yaƙi Muhammadu. To idan kun san duk dangin su ɗaya ne, idan fa yaƙi ya yi tsanani aka ce a ɗaga tutan ɗaga yaƙi sai rana kaza ko sai shekara kaza, in suka koma fa kun kaɗe, Muhammadu zai kashe ku, kuna tare da shi. To abin to lalle ko mu tuna wannan ba da ba mu tuna wannan ba, to zu ya za mu kai a ganin ka? Abin da za ku yi, ku yi sharadi da su, sai dai in za su ba ku gwarajen su manyan mayaka kaman jingina ko 12, aƙalla 12 ko kuma 40, yanda ba za ku ba da waɗannan mutane sai yaƙi ya ƙare, kun gama yaƙin Muhammadu. Shikenan sai ya koma, suka tabbatar da wannan, ya koma wajen mutanen da ke shawa. Allah yana ce Allah tsina Yahudu, ku ina ka je ne? Ai dole sai da neman labari. Ashe Yahudawa sun je wajen Muhammadu suna kuka, sun ce sun yi nadama, suna zaune shi lafiya shekara 4 na hannu biyar yanzu ake ciki, suna zaune shi lafiya, amma yanzu gashi sun yi wani abu ya dame su, amma za su tuba ya yafe musu abin da suka yi, amma za su karɓi mutum daga cikin mu manyan mayaƙan mu 40 ko 12 su ba Muhammadu wanka ya yafe musu, suna ci gaba da yaƙan ku. Allah tsine wa Yahudi, ashe ba Yahudi ba da alƙawari, in ji Nu'aym Mas'udin. To Allah da magana man sai to maganan ba za juma'a nan za su zo za su tambaye ku, ku bayar ku gani. Shi kenan sai ya zance wajen mutane sun Allah da fana su ma ga musu haka. To sai ya dawo, da ya dawo jima'a kaɗan sai suka aiki Ikrimatu ibn Abi Jahl ya ji ya ga Yahuda ma zaman banza ake, mu muna daji muna shan ɗari muna shan iska, kun zo kun ajiye mu ku masu littafi masu gaskiya, haka gaskiyar taku take? Tunda muka zo nan ba ku zo mun shawara za mu yaƙi wannan mutum ba. Sai suka aiko suka ce yau dai Juma'a ne, gobe Asabar, mu ba ma yin aiki ranar Asabar, sai ran Lahadi za mu haɗu mu yi wannan yaƙi. Amma kamun nan muna son saboda mu ƙulla mu tabbatar za ku ba mu sojojin ku jingina mutum 40, aƙalla 12, da sannan mu so mu yaƙin, ba za mu komar da su ba sai yaƙin Muhammadu ya ƙare. Ce ƙarya kuke, Allah tsine muku, ai mun ji labari za ku karɓi mutane mu kai Muhammadu yanka. Shikenan sai aka ta tsine wa juna. To sai aka rasa makama, suna zaune suna jira, sai Allah ya aiko da wata iska mai ƙarfin gaske tana tumɓuke tukwanen suna jefarwa, tantin su tana jefarwa, ga ɗari ta kashe iska, aka rasa yadda za a yi. Sai annabi aiki wani mutum, jama'a wane ne zan aika cikin ko ya je ya gano mana mutanen da me suke ciki, me suke ciki. Ya faɗa sau uku ba wanda ya amsa. Sai daga baya ce Huzaifa, ya ce ya Rasulullahi, ka je Allah yana tare da kai, ka jiwo mana labari, kar kai komai fa, labari kawai zaka ji ka dawo ka gaya mini, kar kai komai. Shikenan aka aiki Huzaifa, ya je yana sanda yana sanda, sai ya samu babban nasu Abu Sufyan an hura masa wuta yana juyawa a gaban wuta yana jin dumi. Can jimawa ce kai ba don annabi ya ce kar in yi komai ba, ga tumbinsa sai in sa masa kiba in kashe shi. Amma annabi ya ce kar in yi komai. Sai jimawa sai Abu Sufyan ya ce kai jama'a, wannan inda muke zaune ba wurin zama ba ne, tunda abin ya zama haka ya kamata mu koma gida. Ce haba, kana shugaba ka faɗi wannan irin magana. Ce to ni dai kun gani ma. Sai ya tashi haura raƙuminsa, ya manta ma bai kunce kafar raƙumin na gaba ba. To sai wannan yaƙi ya tarwatse. To shine Allah zai gaya mana nan gaba, wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu min al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ya dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gari ya waye Jibril ya zo akan doki, ya ce wa Annabi shikenan ko kun gama yaƙi? A mu mala'iku ba mu gama yaƙi ba, ba mu kunce kaya ba, matsa a tafi Banu Quraiza, Banu Quraiza. Annabi yana wanka, Jibril ya zo, da ya fito ya gaya masa, sai ya ce la, ya ce jama'a kun ji Jibril ya zo ya ce yaƙi bai ƙare ba, za mu tafi Banu Quraiza.
Kada kowa ya sallar la'asar ko ina sai Banu Qurayza. Suka ta san macen wasu rana da ta da gangara suka ce mu za mu yi sallar la'asar kada lokaci ya wuce, abinda annabi yake nufi dai mu yi sauri. Wasu ko suka ce tunda yace a Banu Qurayza za mu yi sallar la'asar, ko rana ta faɗi da dare za mu isa ce mun je can mu yi sallar la'asar. To haka aka yi haka, wasu yi sallar la'asar a hanya tsoron fitar lokaci, wasu kuma saboda bin nassin da annabi ce sai a Banu Qurayza can suka yi sallar la'asar. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga laifin kowa ba, nan aka tabbatar da ijtihadi. To wannan shine wanda za a faɗa mana nan gaba, in mun je gaba zai faɗa mana labarin filla filla. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku mu'mine ku ji ku gode wa Allah da ya muku ni'ima. Iz ja'atkum junudun, lokacin da runduna ta zo muku, min fawqikum min ta iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan, muka aika musu da iska tana tumbuke su tana kokkore su, wa junudan da wata runduna lam tarawha wanda ba ku ganta ba, wa kan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna khabira. Allah wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa duka.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. Lokacin da waɗannan runduna suka zo su ahzabu ɗin nan, iz ja'ukum min fawqikum, wasu sun zo muku daga ta hanyar tudu, ta hanyar yamma kenan, ta hanyar gabar kenan, wasu ko min tati wa min asfala minkum, wasu ko sun zo muku ta hanyar gangare, wato wanda suka bullo ta yamma kenan. Duk dai da su Qurayshawan da Gadafanan da mutanen Najdun, duk dai su ake magana anan. Wa iz zagatil absar, lokacin da ido ya rena fata, ana gwaggwale ido, ga waɗannan da sojoji 10,000, mu ko namu sojojin 3,000 ne. To sai mutane suka ji tsoro, muminai suna cewa ba komi, ai kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah Allahu asabir. Wannan dama Allah ya mana wannan alƙawari, ba ruwan mu da yawan su, ba ruwan mu da yawan su. Munafikai suka ce a'a, ai dama tuntuni muke neman wannan irin rana, ke sai mu san yadda za mu yi mu gudu mu basu da mutanen. Kullun dama Abdullahi Ubayyin da mutanensa suna jiran sako daga Abu Amirin Ar-Rahib Al-Fasik, mai cewa na samo runduna, saura kaɗan mu zo mu tumɓuke Muhammadu da mutanensa. Musamman wannan ranar ta zo kenan za a tumɓuke annabi da mutanensa. To iz zagatil absar, lokacin da ido ya ta gwaggwalewa, wa balagatil qulubul hanajir, zuciyoyi sun taso suna ɗak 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 ɗak, sun zo har kusa da makogoro kamar za su fito saboda tsoro. Barkatul qulubul hajar wa tazunnuna billahi zununa, kuna nan kuna yin zace zace wa Allah. Wasu suna wa Allah kyakkyawan zato, tunda Allah ya ce zai taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kullu yana cewa inna jundana lahumul ghalibuna, kataba Allahu al-aghlibanna ana wa rusuliya, ni da manzanni na kullum muke da nasara. To wannan sun kyauta zato da Allah. Munafukai kuma sun ce wannan dama ai abin da muke jira kenan, gashi ya zo, bari mu yi dabara mu roƙe shi ya sallame mu je gida mu bashi da mutanen su yi maganin sa. To waɗansu kuma masu raunin zuciya sun rasa yadda za su yi, su ba munafukai bane balle ra'ayinsu ya zama ɗaya da munafukai, su ko ba masu ƙarfin imani kamar manyan sahabbai bane balle su zama kamar manyan sahabbai, sai zama zace zace yayi yawa, ana zaton ana zace zace da yawa.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan wuri, a wannan lokaci Allah ya kawo jarraba, ya jarrabi muminai, wa zulzilu an girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani, ga kafirai ta gabar, ta yamma, ta tudu, ta kori, duk kafirai ne, ga mu kuma duk mutum 3,000 ne kawai. To an girgiza muminai a wannan irin jarraba.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. A lokacin zace-zacen da ake yi ɗin, su munafukai da masu raunin imani suna ce, to ina alkawarin da Allah yake gaya Muhammadu, yana gaya mana cewa kullum mu ne da nasara, yanzu yadda muke na akwai nasara kenan, ga mutane sun kewaye mu ta ko ina masu yawa, mu ku ga mu marasa yawa. Ai wannan alkawari bai zama komai ba sai dai rudi, in ji munafukai. Yau dai alkawarin kan ya zama rudi, in ji munafukai. Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستاذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة يريدون إلا فرارا. A cikin su mutanen nan masu wannan muguwar magana, munafukan da masu raunin, qala ta'ifatun ya ahla yasriba, sai suna shela a junansu, ya ku mutanen Madina, tunda suka je ya ahla Yasriba to sun tayar kenan, domin tsohon suna ne ba a faɗin sa yanzu, tunda annabi ya koma garin ba a kiran garin Yasriba, ɗai ba ake kiran garin ko Madina ko Ɗaba, amma ba a cewa garin Yasriba, ba kyau, ba a faɗin garin Yasriba. To tunda suka sa sunan, suka koma sunan su na da kenan, sun sallai manzon Allah da addininsa da mutanensa kenan. Ku zo mu koma mutanen Yasriba, ku zo mu koma gida mutanen Yasriba, ku zo mu koma gida. La maqama lakum, nan ba wurin zaman ku ba ne, farji'u, nan ba wurin zaman ku ba ne, farji'u, ku koma. To suna ganin kamar buƙata ta biya, tunda yake za a gama da annabi da sahabbai kamar yadda da suke so kullum ya faru lokacin da Abu Amir yake aiko musu labarai. Wa yastazinu fariqun minhum an-nabiyya, sai waɗannan su zo su samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, muna neman izini za mu koma gida, mun ji Yahuda sun taso, kar su zo su gidanmu ba security, za mu je saboda barayi, saboda yan tawaye Yahuda na an ce sun tayar, saboda kai mana izini mu je gida, kai mana izini mu je gida. Yastazin wa yaquluna, suna cewa inna buyutana aura, wato gidajenmu a yaye suke, mun ji Yahuda sun yi tawaye sun karya alkawari, kar su zo su ɗebe mana kaya, ka mana izini mu je gida. Allah ya ce ƙarya suke, ma hiya bi auratin, ba wani rashin security a gidansu, ba wani rashin katanga a gidansu, in yuriduna illa firara, gudu kawai suke so su yi, gudu kawai suke so su yi.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ƙarya suke ya Rasulullahi, suna so ne su gudu kawai su bar kai da sahabbai mumine mutanen kirki. Walau dukhilat alaihim min aqtariha, da za a shiga garin nasu ma, garin da suka kira shi Yasriba din, da za su koma su tadda mutanen sun shiga garin nasu ta ko ina sun shiga Madina, su ce abin da muke so, ko in kuna son ranku ku ce ku kafire ne, ba ku son Muhammadu, kun koma kafirci kuna da, sai su yadda. Da za a yi musu haka sai su yadda, in ji Allah. Allah yana gaya wa annabi ne. Walau dukhilat alaihim, da an shige musu garin, min aqdariya, ta sassanin garin, sun masu illi fitnata, sai aka nemi su zama kafirai, la atawa, sai su yadda su zama kafirai din. Ba su sani ba in sun yadda sun zama kafirai din, wa ma talabbasu biha illa yasira, ba za su zauna a garin ba sai ƴan lokaci kaɗan, za mu maka izini ka halakar da su.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. Gashi kuma da sun riga sun yi alkawari La yuwalluna ba, ba yaƙin da za a yi su gudu su ba da baya, sun yi alkawarin haka. Ba san Allah shi alkawari da in an yi alkawari da Allah, alkawari ya zauna ba, dole a cika alkawari. Alkawari abin tambaya ne. Walqad kanu, haqiqa sun zama ahadullah, sun yi alkawari da Allah min qablu la yuwalluna adbara, ba za su ga wani yaƙi su juya su bar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahadullah mas'ula, ko riga ko kun sani alkawarin Allah abin tambaya ne.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل يا musu ya رسول الله, ko sun gudu din, sun zare jiki sun gudu, lan yanfa'akum al-firaru, gudun ba zai wadatar da su ya raba su da mutuwa ko kisa ba, ba zai wadatar da su ya raba su da kisa ko mutuwa ba. Idan masu kashewa ba samu sun kashe su ba, mutuwa dai za ta zo ta kashe su. Lan yanfa'akum al-firaru in farartum, ko kun gudu, al-firaru gudun nan lan yanfa'akum ba zai amfane ku min al-mauti daga mutuwa aw al-qatl ko kisa ba. Wa idan in ko kun mutu a cikin wannan hali na gujewa annabi da gujewa yaƙinsa, la tumatta wa idan la tumatta'una illa qalila, ba za ku ji daɗi ba sai na sauran rayuwarku kawai. Daga sauran rayuwarku nan ku da jin daɗi har abada kenan. Domin dama idan mutum ya gudu a wajen, yana daga cikin manyan kaba'ira gudu a wajen yaƙi, ko da mai imani ma, balle fa dama ɗan wuta munafiki. Lan yanfa'akum firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila, ba za ku ji daɗi ba sai ɗan sauran rayuwanku ɗan kaɗan, daga nan kun shiga wuta har abada kenan. Allah kiyaye.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Wa idhan la tumatta'una illa qalila. Qul man yansurukum man zal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'a aw arada bikum rahama. Ka gaya musu ya Rasulullahi, man zal ladhi, nace ko sun gudu din, ba gudun ba zai tseratar da su mutuwa ko kisa ba. Qul man zal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama. In Allah yana nufin ku mutu a sa ku a wuta, wa zai hana a yi haka? Ba wanda zai hana. Kuma in Allah yana nufin ya ji kanku ne, ya ba ku kyakkyawan imani kamar na sauran sahabbai, au arada bikum rahmatan kenan, Allah yana nufin rahama da ku kenan. Qul man zal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama wa idhan wala yajiduna min dunillahi waliyyan wala nasira. Ba za su samu wani wanda zai jibinci lamarinsu daga cikin dangi ya hana musu shiga wutan nan ba in Allah ya riga ya tabar da su. Ba wani mai taimako wanda zai taimake su ya hana musu shiga wutan nan in Allah riga ya tabar da su.
قد يعلم الله المعوقين منهم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا ياتون البأس إلا قليلا.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائل لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. قد يعلم الله المعوقين, Allah ya riga ya san mutane daga cikinku masu hana mutane karsashin yaƙi, masu tsare mutane su hana su zuwa yaƙi, Allah ya san su. Wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, da masu gaya wa mutanensu, ɗan uwansu, da Allah rabu da su dawo nan, da Allah rabu da su dawo nan, da Allah rabu da su dawo nan. Allah ya san waɗannan masu hana yaƙin, masu tsoratar da mutane, masu kiran mutane a zo a koma gida, a zo a koma gida, a zo a koma gida, a koma Yasrib. Allah ya san su, ya san mutanen. Wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna albasa, ba sa zuwa yaƙi illa qalilan, sai kaɗan. Ko ba irin wannan rana ba, kullum aka ce za a tafi yaƙi ɓuya suke yi, ba sa zuwa yaƙi sai a dole ƴan kaɗan su je. Ashihatan alaikum.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت وإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد نشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد نشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. Mutane ne ashihatan alaikum, masu rowan rayukansu, masu rowan dukiyarsu, ba sa so su tafi tare da ku yaƙi, ba sa so su kashe dukiyarsu wajen yaƙi. Fa za ja al, in wani abin tsoro na yaƙi ya zo, ra'aitam yanzuruna ilayka, sai ga suna maka wani irin kallo, taduru a ayunum, idan dunansu suna zagawa, suna gwaggwalewa, kallazi yughshi alayhi min al-mauti, kamar mutumin da mutuwa ta danne shi, idon sai yake gwaggwalewa, haka in sun ga tsoro na yaƙi haka idon sai yake zamowa. Fa iza zabal khawfu, idan kuma yaƙi ya tarwatse ya watse an koma zaman lafiya an numfasa, salaqukum bi alsinatin hidadin, su kenan sai su daga murya da harshe mai kaifi, mai maganan mai daɗin magana, nashhadu innaka la rasulullahi, nashhadu innaka la rasulullahi, suna maka kirari, suna maka daɗin magana idan ba lokacin yaƙi ba ne. Su ne suka fi kowa ɗaga murya da yi maka kirari da zaƙin baki. Abdullahi Ubayy zai zo ne in annabi ya zauna akan mimbari, sai ya zo gaban annabi ya dafa mimbari, ce jama'a ku gode wa Allah, jama'a ku gode, ga manzon Allah a gaban ku, ga manzon Allah a gaban ku, gode wa Allah, isma'u wa'u, ku ji abin da zai faɗa ku kiyaye, ku ji abin da zai faɗa ku kiyaye, kun yi rabo, kun yi ga annabi a gaban ku, ku ji maganarsa, ku ji ya ta kirari, ya ta kira kamar da gaske. Salaqukum bi alsinatin hidarin, da harshe mai kaifi da zaƙin baki, bi alsinatin hidar ashatan alkhairi, sun fi kowa kuma rowan neman alheri lokacin da ake raba ganima, suna cewa to yanzu masu abin da suna nuna ko ashatan alkhair, salaqukum bi alsinatin hidarin ashatan alkhair ulaika, waɗannan lam yuminu, munafikan nan ba su da imani. Allah yana gaya annabi munafikan nan ba su da imani. Fa ahbara Allah amaram, duk ayyukan da suka yi tare da kai, sallolin da suka yi tare da kai, da dan yaƙin da suka je ma tare da kai, da abubuwan da suka yi na alheri, Allah ya rushe wannan, bai zai ba su lada, ba su ladan abin su tunda ba su da imani. Wa kana zalika Allah yasira. Sai aka ce kamar Allah, ai to ai dazun nan kake ce mana alƙawari abin tambaya ne, ai kai alƙawari duk wanda irin wannan ayyuka zaka bashi aljanna, ya waɗannan sun yi ka rushe ladan su? Ce ai wannan abu mai sauƙi na wurina, in an warware mini alƙawari nakan rushe ladan mai aiki, wannan abu ne mai sauƙi a wurina. To ya tambaya ko akwai tambaya ɗaya? To ai addu'a ko? To shikenan, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in masu neman addu'a wurin mu. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya biya musu buƙata. Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya karya kafirci a duniya, ɗauka musulunci a duniya. Allah ya karya kafirci a Najeriya, ɗauka musulunci a Najeriya. Allah ya mana kyakkyawan jagora, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah biya bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.